Adadin sarki, numfasa kyakkyawan sarki, numfasa azurfa babu gauraya, numfasa waliyun Allah.
Alhamdulillahi, babu abin da za mu ce sai dai mu gode wa Allah, saboda Allah shi ne mai kowa mai komai, kuma yin duk abin da ya ga dama a lokacin da ya so. Cikin rayuwar mu Allah ya rubuta wannan abun ma zai biyo ta kan layin tafiyar rayuwar mu. To yanzu ne Allah ya kawo wannan abun, kuma mun gode wa Allah, muna kuma godiya. Duka al'amuran dai mun bar wa Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki.
Wace irin gudunmawa za ka bayar wa wannan masarauta?
To, insha Allah dai za mu ba da gudunmawa waɗanda zai taimaka wajen kawo ci gaban wannan masarauta. Ko da ke dama tun ainihi gaskiya muna ba da iya gudunmawa wanda ya kamata. Domin shi wannan sarki aminina ne, tare muka yi makaranta da shi, kuma ya san irin gudunmawa da muke bayarwa. Watakila haka yasa ya yi tunanin ganin cewa zai saka mu cikin wannan. Ka san shi wannan gari na Yelwa babu abin da ya fi kamar makaranta. Mu kuma tun duk wanda ya san mu dama mun tashi a cikin harkar karatu ne. A nan ne duk cikin na jihar Bauchi babu inda za ka haifi yaro ya yi nursery, ya yi primary, ya yi secondary, ya yi digiri na ɗaya, ya yi digiri na biyu, ya yi digiri na uku, ya kama aikin malanta, ya zama farfesa a jami'a, sai a cikin wannan masarauta na Yelwa, saboda irin albarkarsa. Saboda haka ta irin wannan wuri za mu ci gaba da ba da irin gudunmawar mu domin ganin cewa an samu ci gaban da ya dace, da kuma sana'ar mu ta fuskar yaɗa labarai zai taimaka mana duka. Za mu ba da dukkan irin gudunmawa da abin da muka sani domin ci gaban wannan masarauta.
Daga ƙarshe, wani gudunmawa kake nema wajen al'umma?
Wallahi muna neman addu'a da haɗin kai da kuma neman a taimaka mana da shawarwari da ganin duk abin da za mu yi taimaki al'umma da Allah an karar da mu. Insha Allah kuma za mu ba da irin namu gudunmawa din gwargwadon yadda Allah ya.
Ko menene ayyukan sarkin shanu?
Wato babban aiki da shi sarkin shanu yake yi a kowace irin masarauta ce, shine kaga na farko, wato sarkin shanu yakan taimaka domin ganin cewa an samu makiyaya lokacin da suka zo a tabbatar da cewa sun shigo da dabbobi masu lafiyayyun dabbobi. Sannan kuma yakan taimaka wa sarki wajen siyo dukkan waɗannan wato dabbobi a lokacin layya wanda sarki yake rarrabawa al'umma. Sannan kuma sarkin shanu yakan taimaka wajen tabbatar da cewa dukkan shanun da za a kai su kasuwa masu kyau ne. Wato wani lokaci kamar aikin duba gari sarkin shanu yake yi, yakan taya sarki sa ido wajen ganin an ba wa mutane nama mai lafiya da kuma kyautata rayuwarsu.
Ina mai matukan farin ciki da Allah ya kawo mu wannan rana. Wannan rana ne da ba za mu manta da shi ba a tarihin Yelwa.
Da kuma tarihin wannan masarauta na yanzu. Kasantuwan irin mutanen da Allah ya albarkace mu da su, kuma suka zama mataimaka wanda za su ba da gudunmawa su ma wannan masarauta. Abin da nake kira gare ku shi ne, dukkan abin da za a yi ya kasance an yi wanda zai taimaka ma rayuwar wannan gari da kuke sarauta a cikinsa. Al'ummarmu suna nan da yawa, kuma al'umma ne wanda ke sun fito ta ko ta ina. Saboda haka in ka lura, ku da Allah ya ba ku sarauta a ƙarƙashin wannan masarauta, ba ku ne kaɗai na nan yankin ba ko kuma kuke da, a'a, abun ya buɗa. Ka lura, Najeriya ta gabashin gabashi suna nan a nan. Kowane ɓangare na Najeriya muna da su a nan, kuma muna zaune lafiya. Ba wani abu ne yake ba da zaman lafiya ba, shine daidaito da kuma adalci. Don duk inda ya zama kana adalci, to wanda ma baya son ka dai dawo ya bi. Da wannan ne nake fatan, kamar yadda Allah ya ba ku wannan sarauta, ku riƙe ta amana, kuma insha Allah abin da ba ku tsammanin sa ma da ku gani. Saboda duk abin da kai shine zai dawo maka. In kai mai kyau zaka ga da kyau, in kai mara kyau kuma zaka gani. Wannan shi.
Assalamu alaikum, alhamdulillah. Sunana Rabi Muhammad Ahmed Muhammad. Na yi murna, na yi matuƙar farin ciki da aka ba wa mai gidana wannan sarkin shanun Yelwa. Muna godiya ma sarkin Yelwa, Allah ya ba su ikon riƙo, Allah ya taya musu riƙo. Mun gode mu.
Ta yaya za ki taimaka masa wajen tabbatar?
Insha Allah zan taimaka mishi hagun da dama, da jama'an da zai kawo da duk abin da zai kawo zan taimaka mishi insha Allah.
Akwai wata ne?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ummu Kulsum. Ni mata ne ga sarkin shanu.
Na'am, a matsayin ki na uwar gida, ya kuka ji dangane da wannan sarauta ko kuma mata?
Mun ji daɗi sosai. Alhamdulillah, mun ji daɗi sosai. Allah ya taya shi riƙo. Allah mai da kowa gidansa lafiya.
Ta yaya za ki bayyana farin ciki tun da kin ce kin ji daɗi? Ya za ki bayyana farin ciki?
Sosai, ina farin ciki sosai. Kowa ya gani yau ya san ina cikin farin ciki sosai sosai.
To wani irin gudunmawa za ku bashi da ƙarfafa mai gwiwa?
Insha Allah, duk abin da ya taso na ɓangaren ba da gudunmawa, za mu yi ƙoƙarin bashi gudunmawa, za mu kuma ƙarfafa mai gwiwa.
Lafiya kalau. Yau kan muna jin murna ba kaɗan ba, ko muna roƙon Allah ya bashi ikon riƙewa, kuma da mu taya shi duka da addu'a Allah ya bashi ikon riƙewa.
To matsayin yanzu ke ma kin zama jinin sarauta, me kike sa rai, ke ma za a baki gado wani sarauta?
Eh to, gaskiya ba mu cire tsammani ba kan. Dai muna jira in Allah ya taimaka za mu samu, to dai muna jira tsammani, ba mu cire rai ba.
To wani gudunmawa za ku bashi dan sarauta
Gaskiya za mu taya shi da duk abin da yake buƙata, in ya neme mu mu taya shi, za mu taya shi insha Allah.
Ina jin farin ciki sosai. Kamar ya fi na koyaushe ma.
To wani addu'a za ku mai?
Muna taya shi addu'a, Allah ya taya shi riƙo, Allah ya ba shi ikon riƙe wannan sarauta.
A matsayina na ƙanwar sarkin shanu, na yi murna, na yi farin ciki. Allah Ubangiji ya taya shi riƙo. Allah sa ya gama lafiya. Allah raya zuriyarsa, ya ɗayyaba su. Allah ya raba su da sharrin sama da na baki.